Erik ten Hag, kocin Manchester United, ya sanya sunan Mohammed Kudus a jerin 'yan wasan da Manchester United za ta yi zawarcinsu a lokacin bazara. Ten Hag ya rattaba hannu kan Kudus a Ajax a shekarar 2020 kuma ya ci gaba da bin diddigin ci gabansa, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Eddie Nketiah zai iya rasa buga wasan da Arsenal za su yi da Sporting Lisbon saboda rauni a idon sahunsa. Haka kuma ana tantamar ko ɗan wasan zai iya buga wasansu da Fulham a ranar Lahadi, kamar yadda jaridar Scrolling ta bayyana. A wani jawabi da ya yi, ɗan wasan gaba Odion Ighalo ya bayyana cewa idan Victor Osimhen ya tambaye shi shawara, ra'ayi da kuma abin da ya kamata ya yi, zai ba shi shawara cewa da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United saboda ita ce babban kulob a duniya. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League Chelsea, Liverpool da Manchester City suna ƙarfafawa a kan zawarcin ɗan wasan baya na RB Leipzig Josko Gvardiol a bazara, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya tabbatar da cewa Moise Kean yanzu ba ɗan wasan Everton ba ne, kamar yadda Juventus ta riga ta haifar da batun siyansa akan euro miliyan 28. An riga an yi cikakkiyar yarjejeniya a bara. Yanzu ana iya ɗaukar Kean a matsayin cikakken ɗan wasan Juventus, kamar yadda ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi imanin za ta iya siyan ɗan wasan gaba Harry Kane a bazara mai zuwa, musamman idan ƙungiyarsa ta Tottenham ta gaza tsallakewa zuwa ga samun gurbin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. A nan kuma, a wata tattaunawa da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Joan Laporta ya yi da jaridar MD, ya bayyana cewa Sergio Busquets yana da muhimmanci ga ƙungiyar Barcelona. Xavi Hernandez yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar na tsawon shekara guda. Laporta ya ce za su aiki wa da Sergio Busquets tayin kwantiragin shekara guda a zuwa shekarar 2024. Amma ya ce dole ne Sergio ya yanke shawara tare da danginsa, kamar yadda Laporta ya bayyana wa jaridar MD. A nan kuma, ɗan wasan ƙasar Brazil Bruno Guimaraes ya bayyana yadda wata tattaunawarsa ta kasance da Pep Guardiola. Guimaraes ya ce, "Guardiola ya gaya mana cewa ni ɗan wasa ne mai matuƙar kyau. Wannan furcin yana sanya ni farin ciki matuƙa, domin a gare ni Guardiola shine mafi kyawun coach da na taɓa gani." Guimaraes ya ce, "Shikenan, wannan ita ce tattaunawarmu kawai, ba zan yi ƙari ba," kamar yadda ɗan wasan na Newcastle United ya gaya wa jaridar Daily Mail. Wani labari ya bayyana cewa Manchester United na tattaunawa a kan yiwuwar siyan ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister a bazara. Mai yiwuwa ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya tare da ƙasar Argentina zai kai kusan darajar fam miliyan 60, inda ƙungiyoyin Liverpool, Chelsea da kuma Manchester City suke sanya ido kan halin da ɗan wasan yake ciki a ƙungiyarsa ta Brighton, in ji jaridar CBS Sport Golazo. Wani rahoto ya bayyana cewa kulob ɗin ƙasar Brazil Flamengo na ƙoƙarin ɗaukar tsohon ɗan wasan tsakiya na Real Madrid wato Isco a kan kyauta, kuma ɗan wasan yana tunanin tafiyar ƙasar, kamar yadda jaridar UOL ta bayyana. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Laporta ya bayyana cewa, "Na tattauna da mahaifin Messi George, mun yi magana game da lashe gasar cin kofin duniya da hazaƙar girmamawa ga Leo. Ina farin ciki tare da Leo. Yanzu ɗan wasa ne na PSG, don haka bana son in yi magana game da ko zai iya dawowa Barcelona ko kuma a'a," kamar yadda Laportan ya bayyana. Wasu rahotanni da dama sun bayyana cewa a yanzu dai ana sa ran Luka Modric zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, ƙungiyar da Cristiano Ronaldo yake fafata wasa, ta kasance zaɓi ce ga shi Luka ɗin, in ji jaridar Foot Mercato. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur na tunanin ɗaukar kyaftin ɗin Southampton James Ward-Prowse, kamar yadda jaridar Insider Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa da alama Wilfried Zaha yana son ya ci gaba da zama a London idan kwantiraginsa na Crystal Palace ya ƙare a bazara. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal da Chelsea su ne manyan zaɓinsa guda biyu.
Kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa dillalin 'yan wasan nan Jorge Mendes ya yi tayin Marco Asensio ga abokiyar hamayyar Real Madrid Barcelona, wanda ɗan wasan zai zama ɗan wasa ne na kyauta a bazara. Kuma an rawaito cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Sifaniya yana son ya saurari tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ƙungiyar ta yi tayin ɗaukarsa, kamar yadda jaridar nan ta Diario Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kan gaba wajen neman ɗan wasan gaba na Napoli, Victor Osimhen, duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta jima tana yi wa matashin ɗan wasan na Najeriya, in ji jaridar Rai Sport. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan baya na hagu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Jordi Alba, yana son ya ci gaba da zama a kulab ɗin duk da sha'awar da ƙungiyoyin Inter Milan da Juventus suke yi masa, in ji El National. A nan kuma, jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya ta ba da rahoton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sa ido sosai kan yanayin kwantiragin Rafael Leao a AC Milan, tare da fatan siyan ɗan wasan gaban. Liverpool na neman saka ɗan wasan ta Luis Diaz cikin yarjejeniyar siyan Rafael Leao domin rage farashin kuɗin da AC Milan za ta buƙata. Rafael Leao, ɗan wasan ƙasar Portugal, yana cikin watanni 18 na ƙarshe na kwantiraginsa. Jurgen Klopp zai yi fatan jawo shi zuwa filin wasa na Anfield, kuma a shirye yake ba da Diaz domin samun ɗan wasan gaban na AC Milan. Wani rahoto ya bayyana cewa an zaɓi Lionel Messi, Sergio Ramos da Cristiano Ronaldo a matsayin gwarzayen 'yan takarar lashe kyautar Super Ballon d'Or. Ana ba da wannan lambar yabon ne ga mafi kyawun ɗan wasa a cikin ƙarni 3 da suka gabata. Kuma jaridar France Football, wadda ita ce ke ba da kyautar Ballon d'Or a duk shekara, ita ce za ta bayar da wannan kyautar a shekarar 2029, kamar yadda jaridar nan ta Yalayi Kufe ta bayyana. A nan kuma, kamar yadda majiyoyi da dama suka bayyana, ana sa ran ɗan wasan tsakiya Toni Kroos zai ci gaba da zama a Real Madrid don ƙarin wakiltar kulab ɗin a kakar wasa mai zuwa. Amma rahoton ya ce kakar wasa mai zuwa za ta kasance kakar wasa ta ƙarshe ga Toni Kroos a matsayin ɗan wasan Real Madrid. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Usman Dembele ba zai buga wasan da Barcelona za ta yi da Bilbao ba. Kuma har yanzu ba a tabbatar da ko ɗan wasan zai iya buga wasan El Clasico ba ko kuma a'a. Ina 'yan mata 'yan ƙwalisa tare da samarin da ke son burge 'yan matansu, har ma da angwayen da ke son haɗa kayayyakin aurensu tare da baba da mama waɗanda ke son koda yaushe suna zamanantar da rayuwar aurensu ta hanyar caɓa adon a zo a gani. Maza ku garzaya Mai Buta Investment da ke kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, upstairs, lamba 43, domin sayan kayayyakin caɓa ado na zamani kamar a ƙasar India ko kuma in ce a daular ƙasashen Larabawa. A kantin Mai Buta Investment za ku iya samun shadda lace da scarf, lace da scarf, atamfa mai ɗauke da hula, shadda combination, lago lace, sweet lace, shadda mai adon duwatsu, atamfa material, shadda kowace irin nau'i ce za ku iya samun ta a Mai Buta Investment, filin parking 'yan Tebura Mall, number 43.